Kamar yadda kake biyo mu a koda yaushe, to alhamdulillahi, Allah ya nuna mana a yau muna Juma'a, wato 4 ga watan 11, 2022. A wannan lokaci gani Allah ya kuma dada ni garin Abuja, wato za ku saurari tattaunawarmu da ni da wato Baba Magobiri mai kayan fada. Kamar yadda kuka saba kuke ji, kuka taba jin mu da shi kusan shekara ta ɗaya da wani abu ma kenan a wannan lokaci. Yanzu in Allah ya soya da za ku ji ni da Baba. A wancan kare mun tattauna da shi, kun ji inda mazan jiya suka ba da gudunmawa akan harkar wasan dambe. To yanzu ma za ku ji ni da Baba Mai Gobiri. Baba Mai Gobiri, kafin mu shiga hirar da za mu yi wa ka yi wa masu saurare sallama kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora.
Masu mu da kallon mu, assalamu alaikum. To ga dai Allah ya sake dawowa da mu da Mustapha O Kano mu sake tattauna akan wasan gargajiya wadda muka zama zakaru a kanta.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi Baba, za mu shiga kamar inda muka tsaya a wancan kare muka yi wa masu saurare alkawarin cewa in Allah ya yi muna raye wani lokaci za mu dawo mu ɗora wannan hira da muka ɗora a wancan lokaci. Baba, yanzu za mu shiga hira gadan-gadan. Baba, a mazan jiya wanda kuka fafata kamar su Umaru Gundumi, su Mai Gidan Sama, su Ado Dan Kaure, kamar wanda muka dora muka hirar su a muka hira a kansu a wancan lokaci. Baba, wannan abu zai gaya mana wanda abin ya taba bashi mamaki a wannan lokaci wanda suke wannan bidiyo a wanda suka yi dambe a wancan lokaci.
To abubuwan da muka yi dambe lokacin da dama.
Na'am.
Saboda ka san shi dambe wasa ne mara gaskiya.
Na'am.
Kana iya rena mutum ya naushe ka.
Na'am.
Kana ganin mutum ya fi ƙarfinka, ka naushe shi.
Na'am.
To ni abubuwan da ya yi mamaki.
Na'am.
Dambe ɗaya ne Wani gari nan wajen Zaria, ana ce magarin Gangara.
To. Na'am.
Can gaban Giwa. To a gaskiya damben nan ya bani mamaki.
Na'am.
Wasu mutane aka kawo man guda biyar madambata, duk kuma bubbuge su ɗaya bayan ɗaya.
Duk ka bibige su?
Ɗaya bayan ɗaya kuwa.
Na'am.
To sai ga na ƙarshen nan. To a gaskiya na ƙarshen nan kam na buge shi, amma ni kam na bugu.
Na'am, kamar ya ka bugu, Baba?
Eh, kamar to ni dai na buge shi ya faɗi. Amma ni ban san ya faɗi ba. Gaskiya ina tsaye.
To.
Sun ji ana da kiɗi da ihu sun sama.
Eh, sai ka ji ana
kiɗi da ihu sama. Amma ni ban gani ma wallahi.
A'a, to Baba, misali kai ka bige shi yana ƙasa, amma kuma da yake a sa a ƙasan nan shi gashi ya faɗi, kai kana tsaye, amma kuma kai ne ka faɗin kake ji a jikinka, Baba.
Eh, na ji ana ta ihu. To inda Allah ya taimake ni ban ɗaga ba, ni tsaya a wurin. Gaskiya da na ɗaga to da ni ma na faɗi. Sai ni tsaya a wurin. Sai akwai marigayi ɗan Dunawa.
Na'am.
Sai zo kama hannuna.
Ta.
Ya ce mu tafi.
Ta.
Muna zagaye na fili.
Na'am. Na'am.
An gama zagaye. Mun tafi gida.
Na'am.
Duk kaina bai waye ba. Wallahi ban dawo ba mutum ba.
Na'am.
Sai bayan mun shiga na cire kafata in sa cikin gida haka. Sai kaina waye. Sai na ga haske, sai muka cikin gida. Da muka shiga.
To.
Ina cire kaya.
Na'am.
To akwai wani kanin babana. To shi ma Allah ya mai rasuwa.
Na'am.
Sai ce wai Baba Sani. Shin wai damben ga ni da wannan mutum wa kashe wani?
Kake tambaya?
Eh, sai ya mun dariya. Wallahi Allah akbar. Sai ya mun dariya. Ya ce kai ka buge shi. Ce ni buge shi, ce mun ta ni ban sani ba.
Ikon Allah.
Sai ce mun sai ce mai to ba.
Na'am.
Na samu kuɗi. Sai ce idiba jihunka. To lokacin kuɗi ba yawa.
Ba yawa a lokacin.
In ka samu ₦100 ka samu kuɗi masu yawa. Sai taɓa san kuɗi.
In ce lalle kamar ni kashe shi. To a tarihin dambe na wanda shi sun taɓa wannan jiwa ya ta yi.
Wanda abin da ya baka To babu misali, har kuɗin da ka samu duk kai baka san ka same
ya ban mamaki. Ba sani ba, ba sani ba, sai mun muka gida. Ni tambaya ai. Ni ce shin wai ni ne kashi? Ya ce ma eh. Ce tuna na samu wani abu? Sai ce ma ina na samu. Sai ce ma in diba jihuna. Kai Allah.
To baba, a wannan lokaci abin da yake ƙara ba mutane mamaki, duba da cewa ko a lokacin ku babu misali a ce ɓangaren kudu ko a ce Gurumada ko a ce Jamus, a wannan lokaci za mu ga cewa kawai kamar gwani ne idan ya shahara a wani gari ko a wata ƙasa, za a ce ga wani gwani can ya shahara, sai dai baba ka ɗauki kafa ko ku tafi. Baba, akwai wani gwani, akwai gwanin da ya taɓa shahara baba aka ce baba ka ɗauki kafa ka tafi gurinsa don ka je ka ga ka bige shi?
Eh, akwai gwannai da yawa, amma shi wannan gwanin labarin shi ne ji. Ban taɓa ganin shi ba. Daga muna yan kara tanan Katsina.
Ne eh.
Mun samu labarin ɗan dambe ana ce mai ɗan Audu mai akwatin mutuwa. Can jihar Yobe ne ma lokacin, yanzu Yobe ne. Fataskuman yau.
A wajen Potiskum.
Potiskum, garin Potiskum.
Eh, na'am.
Eh, ni kuma zan tafi Gashewa. Sai ni zo wannan gari. Da la'asar ni zo gurin nan. Ina nemo ta Gashewa, sai aka ce ai ga akwai wani gwani nan. Ya tare hili, ya kowa ya ba kowa.
Eh, ya buwaye.
Ya buwaya. Sai ce a nan garin, sai wanda zai bace yin ce to shikenan, bayan tsaya in kalla. Ban san kowa ba, kowa bai sani ba. A wannan gari. Ban taɓa zuwa garin, ban taɓa zuwa garin ba sai ran nan. Shikenan sai mu jira aka yi da asar. Sai aka fi da wasan dambe. Kowa tafi, kowa sun kauce inda da yawa sun kauce. Sai na tsaya ni kuma, sai da kowa ya haɗu. Sai na shiri. Ni ce wani mai shayi. Ce yala malam, ga kana zan je wurin dambe, zan je wurin dambe. Sai ce a kama dan dambe ne kin ce zan je dai in gani. Shikenan sai ni ce to shikenan, sai da kana ni da mara. Ni sa kan dambe, na ce kai, wannan madambe ne kai.
Eh, in ji mutumin.
Eh. Shi mai shayin. Shikenan zan tafi. Mu zo hili ya cika. Ni shiga, ni zagayo, ni zagayo, ni tsaye. Sai na ga wani mutum shi kadai. An samu fan 5, naira 10 lokacin.
A lokacin.
Naira 10 kuɗi ne. An sami naira 10. Duk hili a kewaye. Ba ɗauka ba.
Ba ɗau goman nan ba.
Sai ni ce ah, to shi wannan mutum ya yake? Ashe wai shi ne wanda ke labarin nan.
Wanda ake ke jin labarin.
Eh, shi ne. Sai ya ɗauka. To akwai mai rabo, sun ce mai riƙe nan. Wanda ya naushe ka bashi. Ce to shi kenan. Akwai wani tsoho makaɗi, shi ke zaune, shi kaɗai ke makaɗi.
Baba, ya sunan makaɗin?
Wa gaskiya ba san shi ba, wani Tsoho ne.
Riƙe sunan.
Kai, lokacin an daɗe, an daɗe.
Na'am.
An daɗe, shekara kusan 40 an daɗe. To sai ya ce min kai wannan yaro, ka ga wannan mutum duk wannan filin an sami kuɗi, kowa ka shiga ka ɗauka zuwa ka ɗauka kuɗi ne, ce ba komai.
Shi ake jin
Shi kenan sai ce to Allah ke ce amin. Zo gaba ne. Ni sa zare. Mun ka ta hili. Wannan bahago ashe mai sauri ne.
Shi wancan.
Bahagon, eh, mai sauri ne, mai sauri ne. Da kwanta ma kawai sai zaburo.
Ya zaburo ma.
Ya kama kan laushi, sai ne kare ni. A ne mai kare haka.
Eh, kai ma kariya.
Eh, sai bigin pat pat da nan.
Eh, da hannu.
Eh, da haka.
Sai kaga takunsa.
Ni ce da shi kenan, eh. Sai an ga ta ihu. An ga ta ihu, ya samu, ya samu. Shi kenan sai ma koma. Muka zaga muka dawo. Muka sauko hili, a kore hili. Sai kawai sai mu uku. Da ni da shi da mai rabo.
Da mai rabo.
Eh. Shi kenan mun ka taka. Kuma kawai dawo sai dawo wannan. A shi na dawo kuma ido na buɗe.
Idan ka buɗe.
Sai tare. Sai kuwa da ban sa'a tai. Sai ni gama da shi.
Ka tsarar da shi.
Eh, sai ya faɗi. Aka yi ta ihu, wasu faɗa, wasu ihu, wasu faɗa, wasu ihu. Tuni dai wannan damben nan gaskiya ba samu kuɗi ba. Wannan tsohon sai zauro da kalangu ne yana mai kiɗa. Yana cewa baƙo ba san halinka ba. Daga zuwa sai dambe.
Eh, a wannan lokacin.
Babu waƙa ai waƙa shi ne. Wannan shine waƙa, wannan shine waƙa wannan.
Shine waƙa.
Shine waƙa, eh. Ba
To baban, misali da kai kisan nan kuma ka tashi towa a garin, ya aka yi ka baro garin?
A'a. Akwai wannan kamashu. Ba sa kushe shi mace to dan uwa, nan garin dai ba garin ku ne ba. Kuma nan akwai asiri. Wannan mutum nan garin shi ake ji, shine gwani. Don haka ka bar garin nan. In ce ku shi gidan kuwa. Wanda Allah baka sa'a. Ka buge shi, to ka tafi ka.
Shikenan, bayan isha'i sai kawai sai na mota, sai ni Gashewa. Ni ce Gashewa na kwana 2, sai ga wani direba ya zo bakin kogin inda muke zaune. Sai ce kai, wani matsayacin dan dambe ya naushe gunin na abu ga na abun Eh, wanda ke labarin nan.
wanda ake
Wani gobiri ya naushe shi. Sai aka ce mai ai ga nan, sai ta eh, shine ko, shine ko, shine ko. To daga nan dai dan kwana 2 nan sai ni dawo gida. Da ni dawo gida in dan huta kamar sati 3, sai muka hau mota, an kira mu sallar gani Daura. Muka je Daura wurin damben sallar gani, gidan sarki.
Gidan sarkin Daura.
Eh, to lokacin damben nan gaskiya duk wanda a wani goni ya faɗi, ko ma waye shi, inda kai dambe ɗaya, na biyu sai ka faɗi. Abin kamar wani asiri.
Duk gwaninta mutum.
Duk iya mutum ko iya mutum, iya mutum, in kai dambe ɗaya, na biyu sai ka faɗi. To.
To misali babu Magobiri, alhamdulillah, kamar yadda wannan jarumta a zamanin ku ake ta buga wannan jarumta ake yin ta a zamanin baya. Babu Magobiri, mu ɗauko misali mu ce kamar su Umaru Gundumi, wanda shi ma yanzu mun ga Allah sa har yanzu yana raye, dan a wannan satin ma ajansa muka zo wannan gari na Abuja da aka ce za a yi masa, maybe zai zo garin Abuja nan kuma Allah da in ya zo, a masu saurare za ku iya jin hiranmu da Umaru Gundumi, shi ma muna nan muna dakonsa. Baba, kun yi dambe, kuma lokacin da kuka yi dambe, baba ko zai gaya mana ya damben ku da Umaru Gundumi?
A gaskiya shi Umaru Gundumi mun yi dambe da shi, amma shi gaskiya Allah ya hore mai ni. Saboda gaskiya ban nasara kai ne. Tabbas.
Gaskiya ne.
Kuma sannan shi da bakin shi ya sani, ya faɗi. Ya ce duk nan da ke jin ciwon naushi ne babu kamar ni. Amma sai dai shi ya san ban nasara kai ne. Saboda mai shi ya naushe ni.
To baba, misali ya kai ya yi ma kisa kamar nawa?
A ya ma kusan shida.
Ya yi ma. Kuma kai baba baka taba biki?
Wala bai mai ko ɗaya ba, amma duk wani ɗan dambe da ka sani ban da mara Gundumi ba mai daga mai yatsa.
Baba, kuma sa Ado dan Korfa?
A'a, ba su isa ba. A ba su isa ba. Mai gidan sama. Kai daga dai wani dai madamci lokacin dai.
A wannan lokacin.
A lokacin.
To baba, kun yi dambe da Sule Sakwaya?
Kwarai kuwa.
To yaya damben ku yake da Sule Sakwaya?
Kisa kuwa kisa uku ne, huɗu ne, huɗu ne mai.
Eh, kisa huɗu kai mai.
Huɗu ne mai.
Shi kuma yi ma nawa?
Ya yi min ɗaya.
Ya ma kisa ɗaya baba?
Ya yi min ɗaya.
To baba, a zamanin ku akwai makaɗa da yawa baba, makaɗa manya-manya na wannan lokaci. Baba, wani makaɗi ne wanda kake jin daɗin kiɗansa?
To shi dai ɗan ana ce suna ya fi kowa cikin makaɗa dai. Amma ni a man kiɗi hankali na ya tashi, in ji ban son a lokacin ban tsoron kowa. Sai a ba mu. Mutum Maradun ne shi kuma. Maradun an kai shi. To a gaskiya shi kam in yana man kiɗa to sai dai mu mutu.
Wato in dai Alhaji Abamu yake ma kiɗa, baba, kowa ya gaban ka zaka tare shi.
Insha Allah za mu damba da shi.
A dambe.
Kuma zan ci riba da shi.
To baba, ina ji ba mu sani ba ko a gaban ka an yi wasu dambe, saboda akwai ta dan takaddama da muke yi. Na je na hira da Sule Sakwaya a kan labarin damben su da shi da Umaru Gundumi, ya dai faɗi inda suka yi. Baba, ko ya taɓa ganin damben su da Sule Sakwaya da Umaru Gundumi a gaban ka?
A gaskiya ban taɓa gani ba.
Baka taɓa gani ba?
Ban taɓa gani.
To baba, ya zaka iya kwatanta mana jarumta Umaru Gundumi da Sule Sakwaya?
A'a, in dai za a tsaya a dambe to Sakwaya ba shi ma Gundumi.
In dai za a tsaya idan
Gaskiya ba wayo za a yi ba, gudu ba wayo ba. Ba shi ma Gundumi.
Babu ba zai iya
A ba zai iya mishi ba gaskiya, ba zai iya mishi ba, saboda Gundumi ya yi dambe sosai. Ya kuma gwani ne sosai. Amma Sule Sakwaya gaskiya in dai za a yi dambe sai kasan ita sa'a wani abu ce. In ya samu sa'a ta to kuma zai buge shi. Amma dai a tsaya dambe ruwa a yi dambe sosai to sai
Umaru Gundumi.
Sai Umaru Gundumi.
Sai Umaru Gundumi.
Kuma shi ma da wani dambe, da wani dambe. Kana iya zaɓar ruwa da dahe ka ko kuma shi ba ka wuri.
Shi ma Umaru Gundumi.
Kwarai.
To baba, misali ba mu sani ba ko a ƙarshe ƙarshen nan akwai dan dai mu ce su Inusa ɗan Cana ƙasa da ku suke, wanda suka taso yara ne a ƙasa da ku. To amma a ƙarshe ƙarshe baba, da kai da Gundumi waye ya riga ajiye dambe?
Na riga shi.
Ka riga shi ajiye dambe.
Ni na bar dambe tun Shagar hawa na biyu. Na bar dambe a garin Jos. Can da bar dambe garin Jos ne bar dambe.
To baba, yanzu da ka bar dambe ko ka tafi da fushin wani?
A dambe? To ni dai a dambe dai gaskiya yanzu ban jin haushin kowa. Wani ji haushi ne dai gaskiya ban ka sai ba, Umar Gundumi ne kawai shi din ji haushi ne ba.
Shine Umaru Gundumi.
Da ban ka sai ba. Ya ka san ban ka sai ba, shi ne ji haushi ne. Gaskiya.
Wato Umar Gundumi shine wanda kawai a ka abu nan ɗinsa baka samu.
Ban samu ba, na ne ban samu ba. Shi ɗaya ne kawai.
Gaskiya ne.
Eh, amma duk wani abu kan dambe dai, to dai daga nawa huɗu, biyar, ɗaya, biyu, sun dai barkatai.
Ba za a lissa ba su mai gidan sama.
Su mai gidan sama ba ne kawo su.
To baba, misali akwai su Sha'aibu Shirwa, ba mu sani ba ko ka san shi.
A sani ƙwarai kuwa su
A lokacin kun gidan bar su?
A suna kasa gare mu.
Eh, suna kasa da ku.
Eh, amma shi ma gwani ne, shi ma gwandan mai gwani ne. Sha'aibu Shirwa gwani ne shi ma, gaskiya gwani ne Sha'aibu Shirwa. Saboda yaron ya dambe.
Gaskiya ne.
Amma suna kasa gare mu.
Suna ƙasa da ku a lokacin. To baba, misali ba mu sani ba, baba kayi kallon dambe a lokacin Dunawa, dan Dunawa da shi da Shago. Baba, yaya wannan ta'ammalin damben su yake?
To shi damben da an kai dai, muna damben nan gaskiya muna samari ga damben nan. Muna samari an kai shi. To gaskiya damben nan ba a yi shi ba ni dai gaba na, wanda an ka ce ba a gaba ba a gaba.
Dama an ce baba ba a taɓa bugawa.
A ni ba gaba na ba to. Shi dai wani gani. Gusau na gan shi. Nan gidan silma. Unguwar Toka. Lokacin firimiya. Ka taron siyasa ne da PC. An kai wata awon damben. To damben nan bai yi ba gaskiya. An taka za a yi shi. To sai masu ɗan Dunawa. Su an so za a yi. Sai an ɗan Duna sai aka jaye shi.
Aka janye ɗan Duna.
Eh, Shago ya bi shi. Har masaukin su. Hadari ya kuro mutane. Wannan ga wannan. Ina yaro na ga wannan ƙwarai.
Gaskiya.
Amma damben nan ni gaskiya to bayan shi kuma ban taɓa san labarin mun dambe ba. Bayan shi ban taɓa jin labarin ko an yi ba.
Gaskiya ne. Baba, lokacin da kake dambe a wanne gari ka fi yin dambe?
To inda na yin dambe dai a gaskiya na dambe da yawa da yawa Malumfashi. Malumfashi.
Katsina kenan.
Eh, Katsina. Kuma na dambe Katsina sosai.
Baba, mu dawo baya, wasu za su ci kawai mun shiga cikin hiras ba su ji inda baba yake ba, wanda duk a baya dai a wancan mun faɗa, tunda dama ci gaba ne muka zo muka ɗora daga kan inda muka tsaya. To baba, wasu wanda za su zo yanzu su ji wannan hira tamu za su, baba kai haifafen ina ne?
Ni inda ka fi ni garin Bargaja, ƙaramar hukumar Isa, jihar Sokoto.
A jihar Sokoto.
Eh, ƙaramar hukumar Isa a garin Bargaja.
A garin Bargaja.
Eh, na aka haihe ni na a garin mu.
To baba, misali mun ga kana garin jihar Sokoto, kuma baba mun ga a yanzu yanda za mu ga cewa a Sokoto ita ce kamar jami'a ta dambe wacce ake faɗa. Kuma mun ga Gurmaɗa baba su ma an ce suna da yawa, amma baba a wannan lokaci mun ji a ɓangaren Gurmaɗa Umar Gundumi kawai ake faɗa, babu wani jarumi a ɓangaren Gurmaɗa baba wanda ya fito sai Umar Gundumi, ko kuma da akwai su dai shine fi su suna?
Eh, akwai Gurmaɗa madambata. Ga lokacin akwai na gaba da shi, akwai na baya da shi. Amma a gaskiya shine Allah hita.
Ya fifita.
Eh, da ya haye su. Amma akwai madambata ƙwarai ƙwarai manya manya kuma. Wanda ba su gudu ba tsoro ga dambe gare su. To su abin da ya ciwo su rashin yawo. Rashin fita dambe. Ka san wanda ke fita shine gwani.
Shine gwani.
Yawwa.
To shi baba Umar Gundumi ya fi su fita kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. Na shi na zuwa ko'ina.
Yana zuwa.
Yana zuwa Kano, Kaduna, Borno, Jos, kai ba ni ba shi ba ni ba zuwa. Eh, to su ko na gida ne sai ji Birnin Kebbi. Iya kasa Birnin Kebbi.
Gaskiya ne.
Saboda akwai inda musamman nan muke da musu da yawa. Akwai su Kinta, akwai su Kijigi, akwai su Ali Shege. Kai sun da yawa da sun da yawa ga sunan da yawa da amma Ba sa fita.
Suna da yawa Gurmaɗan amma ba sa yawo.
Sai dai an ka zo can.
Gaskiya ne.
Sai dai an ka zo Birnin Kebbi ka same su.
To baba, yanzu ga shi da daina damben ka yanzu za a ce kusan shekaru da yawa baba ka daina dambe. Baba, yanzu kowace sana'a yake?
Yanzu dai ni ina nan daidai gidan wurin yan kilishi. Ina dan samun sana'a ta ina kawa in yi tsire in dan kilishi na zagawa ina neman abinci.
Gaskiya ne.
Ina ci da iyali na.
Na'am, gaskiya. To baba, a wancan kare mun yi amfani da lambar wayar ka wanda zaka ga a baya ina ji wasu sun kira ka da yawa kun gaggaisa da su, wanda ma yana nesa yana so zai yi wa baba alheri zai iya cewa baba inda wanda zaka sa ya turo da akawun in baka wani abu du za a samu. Yanzu kuma gashi baba, a duba da cewa mun ji kamar layin naka ya samu matsala. To baba, yanzu akwai layi wanda za mu iya sawa a za ka iya gaya mana lambarsa wanda ko da wani ya tashi zai iya neman ka ta wannan layi?
To yanzu dai wanda zan iya wanda kusa garin gano. Gane Yahaya.
Yahaya? Eh, to mala ya zo nan mana. Mala Yahaya, kamar yadda ya yi mai amin wa alaikum salam. Yawa dan matso haka. Kamar yadda ya yi magana a yanzu, a wancan kare mun sami layin baba saboda da yawa Mutane wanda za su iya kira baba, wasu za su iya cewa su yi wa baba alheri, yana suna nesa kuma ba su sami layinsa ba a yanzu. Malam Yaya, ka karanto mana layinka a yanzu, wanda in an same ka, kamar ɗa ne dama kake a gurin shi, za a kira ka, za ka je ka kai wa baba waya su yi magana da shi. Karanto mana layinka.
To shikenan, 090.
090.
30 37.
37.
77.
77.
87.
87.
48.
48. Wannan layi shine wanda idan an kira wani Allah da za a same ka, in ya so kuna tare da baba a koda yaushe, insha Allah rabi. To baba, a ƙarshe me zaka ce wa masoya?
To sai in ce da masoya wanda sun ka riga mu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Ya gafarta masu.
Amin.
Mun sun da sauran rayuwa, Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Da can mun yi makiya, mun yi masoya.
Haka ne.
To da masoya da makiya duk Allah ya ji musulmi.
Na'am.
Sun ka riga mu, muku sauran rayuwa sa mu cika da imani.
Na'am.
Sannan farkon sunana ni ne kace Bagobiri dan Cimau.
Na'am.
Eh, Bagobiri dan Cimau an kai sani. Kayan mai kayan fada.
Kafin mai kayan fada.
Eh, to ni
To baba, ya aka ka samu ma mai kayan fada din tukun?
Saboda damben ai. Damben nan shi mafari.
Shine mafari.
Eh.
Shine kayan fadan baba da ka samu.
Saboda mun je Agadas. Wata mata ta kira na.
Ta.
Gidanta.
Na'am.
Wata ma'aikata ce, babban ma'aikata ce. Mun ka zo gidanta a Agadas, ta ko yaron ta dan irin abin hawan nasu. Keken hawan nasu.
Na'am.
An ka ɗauke ni mun ka je gidanta Agadas.
To.
Ya cikin an aza mun kujera mun zauna. Ta ce min, "Wannan kai ne Bagobiri mai kayan fada?" Ni ne, ni ne, ni ne madam. Ta ce, "A to na kayan fadan?"
Yawa.
Ni ce, "A ga su."
Ka nuna mata hannu.
Ta ce, "A wannan shine kayan fadan?" Ni ce, "Shine wannan." Ta ce, "A ina takobi? Ina bindiga? Ina ina?"
Eh, ta take tambaya.
In ce mata, "A'a, wannan ne madam, wannan."
Wannan shine kayan fada.
Ta ce, "Wannan shine kayan fada?" Ni ce, "Shine kayan fada." Ce mu da an taɗe Bagobiri kan Bagobiri mai kayan rai, Bagobiri mai kayan fada. Ni na zanga in ga bindiga, in ga takobi, in ga sanda, in ga mi. Ce, "A'a mudan gashi dai kawai." Ta ce.
To baba, zamanin ku misali za ga 'yan dambe da layu da kambuna da wannan, baba ko yana rataye wayannan?
Eh to mun taɓa yi, amma da muka gane cewar ba su hana komi, mun ka daina.
Ko ka daina sawa?
Eh, saboda ba hana buge ka. In dai ba tunda wasa ne. Amma in faɗa ne gaskiya lokacin mutum mai buguwa. Amma da yake wasa ne mutum sai ya bugai har ya faɗi. Amma in faɗa ake yi, gaskiya mutum ba zai bugu ba.
Gaskiya ne.
A lokacin, eh, gaskiya ne.
To baba, misali yanzu da yawa ana cewa duk dai da zamanin ku baba ya riga ya tafi, ya yi nisa sosai a wannan karo. To sai aka ce yanzu tunda Allah sa kana raye, ga Umar Gundumi shi ma yana raye. Yanzu baba, in aka zo aka ce ana so a ɗan ji kirarin ku irin na da a filin wasa, a zo a ɗan mukaɗi, baba zai ɗan tuna mana baya?
Ai kuma ni yanzu kirarin dambe garin ai har na mance ma.
Har ka manta baba?
Har na mance, to ya zan yi ma shi na manta saboda ai abin lokacin ya wuce, lokacin ya wuce.
Ba yanzu bane. Gaskiya ne.
Lokacin ya wuce saboda ba ni zuwa kallo.
Gaskiya ne. To baba, kana da yaya?
Ina da yara ƙwarai ku. Wallahi kusan ɗiya na 11.
Yanka 11. To amma baba da ina ji akwai wanda suka yi gado a cikin wanda suka yi gadon dambe.
Kanmu yanzu kam duk yaran garinmu na gidanmu da na gehenmu ba dambe, kasuwanci dai, makaranta.
Eh. To baba, me yasa za su bar tarihin gida baba? Ana so a ji.
Ai damben ne yanzu ba kamar da yake ba. Gaskiya saboda yanzu ana dambe ba a zama, yaro bai koma gida. Sai dai wanda Allah ya ba Basira kuma gida, eh.
Basira koma.
Saboda kuma yanzu ka gani yanzu ake cin ribar dambe. Da ba a Da ba a cin riba te.
Yanzu ake samu. Gaskiya ne.
Kuma yanzu ne babu taimakon. Amma da in ka samu jikka guda kam ka samu kuɗi sai gida.
To baba, yanzu misali in aka ce ana neman lakanin damba, har yanzu baba an zo akwai shi?
Eh to ina shi, amma dai ni ba ne ba kowa ni.
To baba, ni ma ina so zan koma damban baba. Me za a bani?
Ah, Mr. Babu na kawa dambe yawa yanzu.
Baba, ai Baba, ni in dai zan samu lakanin da baba, in dai zan samu lakanin da in zan daka ba za a daken ba, ni duduka na ne ban san.
Mr. Babu. Ai ba shi.
Eh?
Babu shi ga dambe.
Babu shi baba?
Ah, ba shi ga dambe. Babu shi.
Ko a dake ni baba ba zan ji zafin dukan ba, sai dai shi wanda ya daken ya ji zafin dukan da Bai yiwuwa baba.
A babu yiwuwa. Eh, kai za a nausa kai kada ka faɗi.
A to baba, ai naushin ni nake ji.
A to ba dambe kenan, ba dambe kenan.
Eh baba, da kaga a yanzu baba shikenan sai ai tona mai na da zaka bar lakanin da zan koma dan baba, sai in aje aikin jarida baba, kawai ni ma in je in ɗauko zare rana tsaka a gani a cikin fili in ce ai na samo lakani, ko bacewa ne ma in dinga ina dukan mutum.
Bai ma yiwuwa, ba shi yanzu. Bai yiwuwa yanzu.
To baba, dole mutum sai dai an dake shi ya daka.
Ƙwarai ko, ya kana ganin wasu kamar su a mota. To ya gani duk naushi ne.
To baba, ko wani abu guda biyu da ake faɗa wai Zaka ga baba masu damban kala kala ne. Wani ya yadda a yi amarya da shi ya daka ya daka, wani kuma bai yadda a taba shi ba, sai dai ya dinga wayo in an kawo masa duka ake kaucewa. A wannan ɓangare babu wa za mu ɗauka wanda ya fi jarumta?
Mai tsaya da kai a daku, mai tsaya a daku.
A baba, mai tsaya da ke shi ne jarumi.
Aka dan ana tete. Ya tsaya aka raguna ko. Aka yi wata kwa da yaman. Sai ina son maza kuna kare kamar kare raguna. To wannan shi ya dambe.
Shi ya jarumta baba.
Shi ya jarumta.
A to gaskiya baba
sa a naushe ka. Amma kai kana gudu ina kamar zomo.
To yanzu baba, misali an ce wani masu wayo ne, za ka cewa in ka duka za a kauce, shi ya je same ka ya daka.
In don kauce haka ba damuwa. Amma gudu ne matsala.
Gudu shi
a in ka ja baya wannan babu laifi.
To.
Amma ka kauce ka ruga ina ba na ba jarumi ne.
To baba, ashe dai indai haka ne mu ba za mu zama jarumai ba baba.
Dole kam, dole kam, dole sai ka nausa an naushe ka da ƙarfi kuma tsaya.
Sannan ka zama jarumi.
Yawwa Musbahu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo a koda yaushe, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wanda kuke jin mu a ko ina, kowane gari gari, wanda muke kewaya muke kawo muku hirarraki da manya-manya wanda suka ba da gudunmawa a harkar wasan dambe a ƙasa, a Najeriya gabaki ɗaya da ma duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, insha Allah rabbi za ku dinga samun wannan hirarraki namu. Babu Magobiri, mun gode, mun zo hira ta biyu shekara ta kusan ɗaya da wani abu rabona da nan, gashi Allah ya da ni na zo mun kuma yin hira ta biyu, kuma in Allah da muna sa rai in ba mutuwa muka yi ba nan gaba ma za mu kuma dawowa insha Allah rabbi.
Gundumi ya sama sama da shi mara gundumi.
Gundumi in Allah in ya zo ni zan zo zan sa zuwa ɗauke ka hannun mu je inda yake Insha Allah.
Kwarai. In ya zo ni ma zan zo wuri ne insha Allah.
Ba mamaki dama a ranar in to da kyamara ta, ban sani ba ko za a ɗan raba rana baba.
Kai baba ina. Baba ina, wani lokaci ya
A wai a tuna da baba, ai an gani a ce ya gani ya ce a da da kuwa sai a zo a ɗan raba rana baba.
A mu taka kai kai mu
A ko a ɗaki ne an aka ɗan taka, ai mu an mana tarihi wanda ba a da abin da aka yi da baba, a ce da an tuna baya a wannan lokaci.
Eh, gaskiya ne ko.
Alhamdulillah, masu kallon mu, mun gode, mun gode, mun gode ba mu gobiri, kuma Allah nuna mana lokaci sai mun kuma dawowa insha Allah.
To mana amin amin sama Allah Allah.
Allah saka da amin amin.